الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya ta Juma'a. Yau muna 29 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta daidai da 17 ga watan Afrilu a wannan shekara ta miladiya, shekara ta 2026. A sunnar wannan zawiya muna wayar gari muna ci gaba da karatun yabon manzon Allah na littafin diwani, littafin da ya tattaro salati da tasalimi da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dama aikin Shehu Ibrahim kenan. To na same ku a cikin wannan kafiya a cikin diwanin nan na uku, Salwatu Shujuni, inda Shehu Ibrahim in yayi yaban wani lokaci kuma sai ya rubuta ayar Qur'ani, sai kuma ya tawassuli da ya ce waƙi Annabi da ita. Yanzu kafiya da na same ku a kanta, wato aya ce ta Alƙur'ani da Allah ya yabi Annabi, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai kai rahama ce ga halitta gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Fatihatul Kitabi ko Ummul Kitabi ko Sab'ul Masani, da Allah ya ce da manzan Allah wa laqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Haƙiƙa mun baka bakwai wadda ake maimaitawa ko da yaushe a cikin rakawoyin sallah, ko kuma sab'an minal masani, bakwai ɗin nan wacce aka saukar da ita a Makka da Madina, sauka bi saukarwa bi aka yi mata. To wannan a cikin ta sai Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamina. Allah ya yabi kansa da kansa, zati ya yabi kansa da kansa. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Wani Allah? Rabbil alamin, ubangijin duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba, Allah ne ubangijinsa. Alam kenan, kullu ma siwa Allah. Duk abin da ba Allah ba to Allah ne mahalicinsa, shine ubangijinsa. To irin wannan alami nan Allah ya girmama manzan Allah a cikin alam ɗin, kuma yake shi manzan Allah rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Irin waccan alamina da Allah ya zama ubangijinta, to wannan alaminan ce Annabi ya zama rahamarta. A ce duk abin da ba Allah ba, to manzan Allah gatan wannan abin ne komai. Eh, duk abin da ba Allah ba, to Annabi gatan wannan abin ne, ubangidan wannan abin ne, jagoran wannan abin ne. To wannan aya Shehu Ibrahim ya kutsa da mu cikin ta, yake tawassali da ita yake ban Annabi. Farkon baiti sai ya sa wautun da wa ma arsalnaka ne, yace me?
وثقت بماء الكفر.
Ni na yi riko, na amince bimahil kufuri, da mai shafe kafirci, Muhammad al-Mahi kenan. Can a cikin diwani na Sayyidul Qalbi zaka ji ina ila Ahmad al-Mahi ilai tawajjuhi wasiyani indi madihi wa munaqisi. Izuwa Annabi Muhammadu mai suna Mahi, mai shafe kafirci, ilai tawajjuhi, ga manzon Allah na fuskanta, wasiyani indi, duk ɗaya ne gare ni, madihi, wanda zai ce yayi daidai yayi daidai, ina kallon sa a inda yake, wa munaqqisi, da wanda zai harare ni ya wasale ni. Ni Annabi na nufa, ba ruwana da maganar yabon mai yabo ko sukan mai suka. Kuma haka ake so duk wanda ya nufaci Allah da manzo Allah ya lama, ba wai jiran yabon mai yabo ko tsoron suka mai suka ba. A'a, la ya zama la takafu fillahi lawmata la'imin, ya zama la takafu fi haqqi rasulillahi lawmata la'imin, kuma la tantaziru madaha madihin, kar kai sauraron yabon mai yabo kuka ji tsoron suka mai suka. Saboda haka na yi riko ga mai shafe kafircin nan, wane ne?
Ahmad.
Ahmada, shine mai suna Ahmadu, Bushara Isa kenan, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad.
Annabi Isa ya ga bani Isra'ila, ya ce ya bani Isra'ila, da Allah ya ce, wato tuna lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam ya gaya bani Isra'ila, ya ce ya ku bani Isra'ila, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, kuma mai gaskatawa ga abin da ya zo kafin ni, ni halin kasancewa ta, ni kasancewa ta mai bishara ne ga wani annabi da zai zo bayana, sunansa Ahmadu. Manzo ne, in ya zo ku bi shi, jagoran mu ne, Muhammadu Rasulullah kenan, shine Ahmadu Hashiri, wanda yake tattaro ni.
Muhammadin al-Mukhtar.
In baka san wato mahi ba, baka san Ahmadu ba, shine Muhammadu, mashahurin sunan kenan. So huɗu Allah ya ambace shi a cikin Alqur'ani, shine Muhammadi nil Mukhtari, abun zaɓin nan.
Khairul ma'ashiri.
Kuma wanda yake fiyayyen wato ma'ashir, fiyayyen duk wata jama'a, ma'asharu, matattara ta jama'a.
Muhammadin.
A cikin wa ma arsalnaka, tunda ya sa wau sai mimun din, shine Muhammadu, shi nake yabo, Al-Mahmud, abun yabo, Muhammadu kenan, fi'il alhamdi min hamdi Ahmadi, Mahmud, abun yabo. Taha, sunansa Taha, aka Alqur'ani ya ambace shi Taha ko Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kaga alayka, tunda an ce Taha, ma anzalna alayka, kaga Alqur'ani kenan, manzo Allah ake kiɗa ba da shi, shine Taha din da nassin Qur'ani, sunan manzo Allah Taha. Ai ta il arada bi qadamaika, saboda dogon tahajjudi da yake, Allah ya ce sassauta a kanka, ba mu saukan ma da Qur'anin nan dan ka sha wahala ba. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula, hai zuwa dai. To saboda haka Daha shine manzo Allah mai wannan suna.
Wa innani
Ni Shehu Ibrahim ya ce ni ɗin nan wallahi ala hubbihi, ina kan ƙaunar manzo Allah, ma ishtu, matuƙar rayuwata. In kuwa na samu ƙaunar annabi da yabo, to na zama fauƙal akabiri, ina burbushin duk wani wanda yake ganin babba ne shi. Kai masoyin annabi kana sama da kowa, sai dai abin da aka hana ka fankama da fankama da wato ƙafafa na annabi, saukar da kansa yake yi. Sai dai inda ya ga za a raina darajar manzo Allah, to anan ba sauƙi. Inda dai ga za a raina darajar Qur'ani ko za a raina darajar manzo Allah ko lamarin Allah, to nan ba sauƙi. Nuna izza, saboda walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Shi komai yana da gurin yi, akwai gurin murmushi, akwai gurin ɓata rai, akwai gurin da zaka nuna cewa a musulunci ba wasa bane, annabi ba wasa bane, lamarin Allah ba wasa bane. Na'am.
Ata aqiban.
Ata, manzan Allah ya zo, aqiban, a ƙarshe.
Nuran.
Kuma kasancewarsa haske, domin shi aqibu yana da tanazuri akan ma'ana guda biyu. Zai zama aqibu ya biyo gaban annabawa, ko kuma aqiban da sunan maf'uli, abun bi ne shi, annabawa dubbinsa suke yi. Aqiban nuran, kasancewarsa haske.
Sirajan.
Kuma mai haske, wato siraju ita hasken rana kenan, nur hasken wata, ya Allah kamar nuran, wato shi wata shine mai nuru, sirajan wahaja kuma rana kenan.
Wa rahmatan.
Kuma rahama ce, kamar yadda na waƙe wannan aya, halin kasancewarsa mai biyayya ga bayan annabawa a lissafin zuwa na zahiri, kasancewarsa haske, kasancewarsa wato walƙiya, wato walwal kenan, da siraji da nuru. Wa rahmatan, kasancewarsa rahama ce.
Rasulan
Kuma kasancewarsa ma'aiki ne, amintacce ne.
Fi butunin wa zahiri.
A ɓoye da fili.
Ata shahidan.
Annabi ya zo mai shaida ne ga halitta, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa naziran. Wato yawma da kullu nasin bi imamihim kenan, inda yake cewa za ka zama shahidan ala haula'i, kai mai shaida ne akan waɗannan al'umma ta ka ya Rasulullahi. Wato ata shahidan abdal ilahi, halin kasancewar ka bawan Allah.
Mubashiran.
Kuma mubashiran, mai bada bishara ne.
Bashiran nadhiran.
Kuma mai bisharan ne, mai bada bishara ne, shine mubashiran, mai bada bishara, kuma halin kasancewarsa mai bishara din, naziran, mai gargaɗi. Duk ayoyin Qur'ani ne wannan.
Lil bughati al-jamahiri.
Mai gargaɗi ne ga wanda yake bugati, azzalimai wanda suke da gamayyar haɗuwar zalunci, tattaran wato jamahir, an ce kamar jamhuriya kenan, mahaɗa, tattaran ƙasa kaza ko tattaran jama'a kaza. To mai gargaɗi ne ga azzalimai gaba ɗayansu.
Rasulan.
Shi ma'aikin Allah ne.
Atahum bil malahimi.
Wanda ya zo wa ainihin halittu bil malahimi, da rundunoni.
Da'iyan.
Mai kira izuwa ga Allah, da'iyan.
Umiyan.
Ya taso a inda babu karatu ba rubutu, annabi malamin ka Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Shi ummi ne, bai je gaban kowa ba, amma yafi kowa karatu. Ya huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Ta suratul Juma'a ta bayyana haka.
Haba ma lam tajib fi dafatiri.
Allah ya bashi abin da bai zo a cikin dafatir, daftar littattafai ba. Ya Allah ya bashi abin da bai zo a cikin littattafai ba. Abin da Allah ya ba annabi ya zo baya cikin littattafai, ilimi ne daga Allah.
Sabani al-muqaffa al-mustafa al-badru ni'matan.
Kaunar annabi saɓani tariba ce ni tsab, ni yanzu a ɗaure nake a cikin ƙaunar annabi, bursanan yaƙi ne a cikin ƙaunar annabi. Ya al-muqaffa, wanda yake abin bi ɗin nan, al-mustafa, abin zaɓi, al-badru, wata cikakke, wanda ya zama halin kasancewarsa ni'ima ga halitta.
Shafi'ul baraya.
Mai ceton halittu ne shi.
Fil khutub ad-dawa'iri.
A cikin manya-manyan abubuwa na tsoro masu kewaye halitta ranar kiyama kenan. Kai ba tattakuna in kafartun yawman yaj'al al-wildana shi ba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. To nan shi mai ceto ne a cikin halitta, ya Rasulullah, a cece mu.
Laka Allahu la anfaku.
Allah ya zaɓe ka ya Rasulullahi. Laka Allahu, Allah naka ne. Allah naka ne, Allahu naka ne. Shine laka Allahu, Allahu Allah dai laka. Gaba ɗayan Allah naka ne. Allahu laka. Allah duk naka ne, sai abin da kake so zai wallahi. Da nassin Qur'ani, wala sawfa yu'tika rabbuka ne. Fatarada. Ko rantsuwa ce ma, na rantse da Allah. Don ma dai rantse da Allah dai Allah na annabi ne. Ni kam a yanzu Ba zan gushe ba zama dindindin a cikin lamarin nan.
La anfaku.
Ina nan dindindin, na shiga sojan badakare a shudu, ina kwarmatawa, ina rerawa bi zikirhi, da ambatan annabi a fili, kowa sai ya san ni mai ambatan annabi ne. Haka Shehu Ibrahim ya ce, buɗe baki wa ahribu da haribin ladhi kunta arifu, a buɗe baki a yaba annabi, kakka noke ana yaban annabi kayi shiru gum, kai kunya kake ji. A'a, mu ba ma jin wannan kunya, yi muke. Ni ban san da aka samu ni mai diwani ba ma, ni ɗin nan wallahi ban san ma wanda ya samu ba. Ni yanzu ka tambayan wanda ya samu mai diwani, wallahi ban san shi ba. Ban san ranar ba, ban san lokacin ba. Dama dama wancan inkiya da suke wanda nake cewa Allah ya sa hakan dan aljanna. Yara ne suka faɗa, Malam Awali Gawuna ya zo majalisi nan guri na, to yara saboda jin daɗi suna tsalle suna ai malamin dan aljanna, dan aljanna. To daga nan suka samu wannan. To amma mutum ya ce dan aljanna, ai ba na ce a'a, sai dai in ce Allah ya amsa roƙonsa. Allah ya sa hakan. A to alaga ta malam, duk tawaru'u na a ce min dan aljanna ce dan wuta, mahaukacin ina ne ne? Ai so miliyan ka ce dan aljanna, ce Allah ya sa haka, da mu da masu faɗa duka. Amma dai Shehu Ibrahim ya ce ni wallahi ba zan gushe ba ina kwarmata ambatan annabi. Mana habba shay'an akasar min zikrihi ne, hadisi ne yayi.
Huwa al-urwatul wuthqa.
Shine urwatul wusqa, igiya mai ƙarfi. Wa man yakfur bi taguti wa min billahi faqad istamsaka bil urwatul wusqa lam fisama laha. Suratul Baqara ta kawo wannan. To wayan al urwatul wusqa manzo Allah ne.
Wa tilka dhakhairi.
Wannan shine ma'ajiya ta fa, nan ne inda naje na aje komai. Gurin ajiya ta kenan. Gurin ajiya ta kenan, anan na ajiye soyayya, anan na ajiye ƙauna, anan na ajiye raja'i.
A nan na aje ceton da za a yi min, a nan gurin yake. Zakhair ma'ajiya ta ce.
Nabiyyun karimun.
Ashe annabi ne, huwa nabiyun, annabi ne, karimun, mai girma kuma mai karamci.
Rahmatun.
Kuma rahama ce.
Wa huwa rahatun.
Annabi Muhammadu hutu ne, in dai ka same shi ka huta. Fala rahatul lil abdi fi ghairi nailihi. Aya can wani baiti yana cewa ba hutu ga bawa bai samu manzo Allah ba. Wada kullu mahbubin siwahu wa hahu, ƙyale duk wani abun so, ƙyale shi ga annabi nan. Kullu mahbubin wa hahu, siwahu, siwahu wa hahu, wada kullu mahbubin siwahu, ƙyale duk wani abun ƙauna in ba manzo Allah ba, wa hahu, ungo annabi. Shi shehu ya haɗa ka da ungo annabi. A inda ka kama diwani kana ta salati da taslimi da kirari, ai ka samu annabi. Rahatun, hutu ne.
Muqimun.
Mai tsayar da sunna ne, mai tsayar da bin Allah ne.
Mubinun.
Mai bayyana shari'ar Allah ne da hukunce-hukuncen shari'a.
Dhul ula.
Ma'abocin ɗaukaka ne.
Wal mafakhiri.
Annabi ma'abocin guraren daraja ne. Inda lamarin annabi gaba ɗaya gurin mafakir ne, darajoji ne.
Ahidun.
Mai kaɗaita Allah ne, ko shi tilo ne a halaran Allah.
Karimun.
Mai karamci ne, na gaya maka.
Muttaqi.
Mai tsoron Allah ne.
Wa huwa muslim.
Kuma mai gyara halaye na ne.
Imamun.
Jagora ne.
Ra'ufun.
Mai tausayi.
Mujtaba.
Abun zaɓi.
Wa huwa nasiri.
Shine mai taimako na, Nasir alhaƙi bil haƙi kenan.
Kafani Yasinun.
Mai suna Yasin wal Qur'anil Hakim innaka. Haji Yasin din sunan manzo Allah ne, wanda aka ce tsaha ma anzalna alaika, to nan ma Yasin wal Qur'anil Hakim innaka, kaga kafin cewa Yasin din sunan annabi ne. Ko ai ya sayyidal khalqi kenan, ya shugaban halitta kaf, yan halitta kan Mahmudu na Allah. Yasinun ne sunansa kenan.
Kafaniya.
Muqimun, mai tsayar da shari'ar Allah ne, mai tsayar da sunna ne, mutahhiru, mai tsarkake halittu ne.
Wa sayyiduna al-hadi.
Shugabanmu ne mai shiryawa.
Al-munilu.
Mai samarwa, mai bayar da bishara ne, bashairi, mai bayar da bisharori ne, mai samar da bisharori ne. A ya ƙa'idar gurri, ya jagora gurri mai haske, almuhaimin, matattarar sirrin annabawa, kai da sirrin Allah ma.
Sadiqan.
Ya mai gaskiya.
Habiban.
Ya masoyin Allah.
Shahidan.
Ya mai wato halartar halittu gaba ɗaya.
Mundiran.
Ya mai gargaɗi ga waɗanda in sun bi ɓarna za su yi asara, to ya gaya musu asara, in ba su bi shi ba sun yi asara, to kuma ya gaya musu.
Litarham khadiman.
Ina so ka ji kan hadimin nan Barhama.
Dari'an.
Wanda ya kaskantar da kai a gare ka.
Dalla sa'yuhu.
Aikinsa ba shi da kyau, ayyuka na ba su da kyau, Rasulullahi, a taimaka min, a tsamar da ni.
Abal Qasim.
Ya baban Kasimu, ya wanda Allah yake taimako.
Ya khaira hadiri.
Ya fiyayyen wanda gani gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai buya ba, yana nan gani. Nurul akawani mutakawwinatul haidati, nurul akawani mutakawwinatul haidati ne, haida ne da amkinatul makani. In dai amkina ta makani ne gurin, in dai akwai guri guri guri, to annabi ya ihada da gurin, da inda ma ba gurin ba, in kana akwai inda ba guri ba, to annabi ya ihada, ya hada da kaunu. Hadiri ne kuwa. La'annaka ba shi ba ne?
Na'am. Na'am.
Domin kai.
Ya masduq.
Shine la'annaka khairu mushafa'in, domin kai ne fiyayyen wanda za a bashi ceto. Ya masaduku, ya abin gaskatawar Allah.
Lahu rutbatun fawqa sarati.
Annabi yana da wata ɗaukaka fauƙar sarati, saman taurari, al'akhairi, na ƙololuwa, ko ku jagorori. In an ce sarat ana fasara wato taurari, ko ku as-sarat kamar manya-manyan manzanni ulul azmi, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Isa, irin su Annabi Nuhu, to annabi yana saman su. Wato zababbin ƙololuwar annabawan nan manzanni, annabi yana saman su.
Ra'aytuka ahlan lil wasilati.
Ni tuni na ganka kai ka fi cancanta tsanantuwa zuwa ga Allah, kai ne jagora, kai ne mafi cancanta akan wannan.
Saƙiyan, kai ne mai shayarwa a gurin hau ina kalkausar. Fasalli li rabbika wa nahar, annaharu ɗin nan, wato saƙiyan, halin kasancewarka mai shayarwa, min alhaudi, saqilin nasi min alhaudi. Mai dalili ya kawo irin wannan ladal haudu, gurin tafkin ka na alkausara.
Sultanan.
Kuma kai ne sarkin sarakuna liyaumi, a yau kai ne sarki.
Wala.
Walakiri, gobe ma kai ne sarkin. A duniya kai ne sarkin, a lahira kai ne sarkin. Ta taka ake, ya Rasulullahi. Don Allah ya timbe fito a ƙaharu a ainihin wancan suna na almuntaqimu, babu wanda zai lallama Allah sai manzan Allah, saboda sarautar an naɗa manzan Allah.
Hamidan lahu tajin.
Hamidan lahu, shi mai godiya ne. Lahu tajun, annabi yana da kambin sarauta.
Wa hakkan.
Kuma haka lamarin yake.
Wa khatiman.
Wato yana da cancanta, kuma wa khatiman, yana da khatimin annabta, wato tambarin annabta.
Muqaddasa sirrin.
Mai tsarkake zuciya ne, ko kuma mai tsarkakakkiyar zuciya ne.
Rakiban fil mazahiri.
Mai hawan alfadari ne, mai hawan doki ne, mai hawan buraka ne, hilma wahiri, a matattaran nan.
Muqaffan lahu na'lani.
Muƙaffan, shi fa annabawa suke bi a haƙiƙa, shi ya biyo bayan annabawa a zahiri. Nahu na alani, yana da takalma guda biyu faɗe, takalman da Shehu Ibrahim ya ce walau kuntu na alal lil amini la tammali muradi, ina ma ni takalmin annabi ne da buƙata ta ta biya. Wani ma lokacin ma ya faɗa a wani baiti can, yana cewa walete yawman kuntu turbata na alihi, ina ma ni ƙurar takalmin annabi ne, ƙurar takalma ma annabin ba, ba annabin ba, ba takalmin annabin ba. Shehu ya ce ina ma ni a rayuwata a ƙurar takalmin annabi na zo, ƙuran nan da annabi zai taka ƙasa, ƙurar ta makale, ina ma ni ne ƙuras. Haifa da ya ari irin wannan, jahilai suka dinga cece ku ce. To fada shi ba ma ca ya zama ca dai takalmin annabi ya fi kowa, takalmin annabi ya fi kowa. To shehu ya riga wannan tintini. Shi wanda yake ja in ja a cewa takalmin annabi ya fi kowa, yana ganin bai yadda ba. Shi shehu ran ca ni ba takalmin ma yi mun girma, ni ba ma magana takalmin ya fi ni ba, ƙurar takalmin annabin ni ƙurar, ka san ƙurar takan iya barin jikin takalmin. To ko da ta bar jikin takalmin, shehu yake ne shi ƙurar shi, ina ma shi ƙurar takalmin annabi ce. Malam, san annabi sai wanda Allah ya bashi dacewa, sai ka haɗu da waɗanda Allah ya ba su dacewa ƙaunar annabi, Allah ya datar da kai, sai su dinga an giza ka a ƙaunar annabi, kada ka ce da shi Allah ko ɗan Allah. Na'am. Na alani, yana da takalma guda biyu.
Ba da hirawati.
Bayan kwagiri, annabi yana da kwagiri. Malam, ka san kwagiri yayi sandan nan da ake dogarawa, annabi yana da irinsa. Hirawa kenan, sahibul hirawati. Duk wannan mun karanta shi a cikin Dalail Khairati. Allahumma salli ala sahibin na alaini, a cikin can Allahumma salli ala nabiyir rahmati, wannan darasi na Dalail Khairati, Allahumma salli ala nabiyir rahmati, Allahumma salli ala nabiyir rahmati, Allahumma salli ala shafi'il ummati, Allahumma salli ala kashifil ummati, Allahumma salli ala mujlil zulmati, Allahumma salli ala mulin ni'mati, Allahumma salli ala mutir rahmati. Ana yi dinga sahibul haudul mauridi, sahibul na alaini, sahibul hujjati, sahibul sultani, sahibul hirawati, sahibul taji. Haka dai dinga kirari ga manzan Allah. Shehu Jazuli ya dinga kirari ga manzan Allah a Dalailul Khairati. Na'am.
Lahu khatimun.
Yana da hatimin annabta.
Arju bihi kulla fakhir.
Wallahi ni ina fatan duk wani alfahari, duk wani alfahari wa uli ne, duk abin da yake na alfahari ne, ina fata Allah ya bani albarkacin hatimin annabtar manzan Allah. Allah ya ba mu alfahari duniya da lahira, ya abin da za mu yi alfahari.
Hudan khatiman.
Annabi hudan shiriya ne, khatiman mai cikamakin annabawa ne.
Za izzatin.
Ma'abocin buwaya ne, walillahi izzatu wa rasuli.
Wa makanati.
Yana da matsayi a gurin Allah.
توكل حقا.
Mai tawakkali ne tabbas.
حمت يا
Sunan manzan Allah ne da Sarayaniyanci shine Himdaya. Eh, Muhammad Himdaya kenan. Irin su Munhammin na, irin su Himdaya, irin su Mazu Mazu, duk sunan manzan Allah ne. Mazu Mazu sunan manzan Allah ne. Zulbasair, ma'abocin wayewa ne, watsakewa, basira kenan.
لا الله من ينهى محبا صبابة.
Duk wanda yake kyamatan ma'ayaban annabi, in mun yi diwani ce mun zurfafa, in mun yi dala'ili ce ba kyau, mun yi jiri ne ce ba kyau, in mun yi alburda ce ba kyau, ai ba a burge ba, an mun yi hamziya ya ce ba kyau, in mun yi ɗaibatul gara ya ce ba kyau, in mun yi wuciriya ya ce ba kyau, in mun rere yaban annabi da Hausa ya ce ai ba kyau. Shebran ya ce Allah ya tsine mas ga gurin nan. To ga da Jibril yana layi, in mun yaba annabi jan zurfafa an yi waye biɗa, lahallahu, Allah ya tsinewa manyan ha manyan lahallahu, Allah ya tsinuwa. Yace me?
من ينهى محبا صبابة.
Wanda yake hana masoyi zubar ƙauna da zubar soyayya, ya abu wanda yake so ya kariya, ya tattarkiya, ya tsare. Duk wanda yake so ya kawo cuwa-cuwa a cikin yaban annabi ya hana, to Allah ya tsine mara. Ya kaci su masu yaban kuma su san me za su faɗa. Kai ilimi, kai sira kafin ka gaya annabi magana. Ki ilimi, ki sira kafin ki gaya annabi yabo. Kuma kar a shigar da baɗala da ainihin nanaye cikin lamarin annabi. Ba wasa ba ne annabi, gaske ne.
ويرحم صبا.
Allah ya ji kan masoyi.
يوم
Allah ya ji kan mai ƙaunar annabi, shine wayar hamu. Can ya ce Allah ya tsine wa maƙiyin annabi, wanda yake hana yaban annabi. Nan kuma Allah ya ji kai, Allah ya rahama, Allah ya falala sabban ga mai afkuwa cikin dukufa a yaban annabi.
يوم بلوى السرائر.
Ranar tonan asirin halitta, yau mutubular sara'ir wa ma lahu min quwwatin wala nasir. Can surata Tariqi ta kawo balwar sara'ir, ranar tonan asirai.
لأهل الهوى.
Nahajun qawimun, shi manzon Allah nahajun qawimun, gwadabe ne tsayayye wanda baya karyewa, li ahlil hawa, ga ma'abota ƙaunarsa.
وإنني
Darajtu alaihi, ni na kama hanya a cikin yaban annabi da ƙauna
للوقوت الأواخر.
har zuwa lokutan ƙarshe, har zuwa lokutan ƙarshe, har kiyama a tashe ni. Kai shau ya ce ko an binne ne ma a kabari, idan sarafar waruna an dafa ni jissati baqitu bihi a hayali yawmil qa'i. Idan masu binne ni sun gama binne ni sun juya, zan wanzu cikin yaban annabi da ƙauna har zuwa ranar tashin kiyama.
على المصطفى المختار.
Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzan Allah Muhammadul Mustafa al-Mukhtari.
أزكى صلاته.
Da mafi tsarkin salatin Allah.
صلاة بها تمحى جميع
Halin kasancewar salatin da shine tumha ake shafe jami'u kaba'iri, dukkanin manyan laifuka na. Istighfari ne tsantsa yaban annabi. Can yana alayhi salatu lillahi summa salamu bi haɗa nasimin hubbi Ahmad qadruhim. Da yaban annabi aka wanke zanubaina. Ka kama yaban annabi salati, za a yanke ma, za a yaye ma zanubanka. Idan yughfaru zambuka wa tukfa wa hammuka. Haka dai ya gaya wa wancan sahabi. Ubay bin Ka'ab ne. Na'am.
أسائل ربا جل تفريج كربتي.
Ina roƙon Allah Ubangijin nan jalla wanda ya buwaya tafarija kurbati, Allah ya yi bakan ciki na. Allah ya yi mana damuwanmu, farman manzo Allah.
بيمن رسول الله.
Da bai wannan ta manzan Allah.
أعظم جابر.
Shine fiyayyen bakanike na Annabi Muhammad Bajabiri mai ɗora ni. Shine fiyayyen azamu jabiri.
لأسعد في الدنيا وأخرى.
Saboda azurta a nan duniya da lahira, Allah ya mana arziki duniya da lahira. In dinga ciccira ina ɗaukaka, Allah ya neman promotion taraki na kenan.
وأرتقي إلى ذروة.
Wa artaki, in dinga ɗaukaka, ila zirwatin, zuwa tsororuwa ko ƙololuwa. Ana cewa tsororuwa, ana cewa ƙololuwa, ya danganta da Hausar da ka iya.
تعدادها بالخناصر.
Wanda sai dai a lissafa hange na da ‘yan yatsu, sai dai a yi nuni a ce gashi can, gashi can, ka gan shi ku a na yi nisa.
Bil khanasiri, da khinsaru, ɗan yatsu kenan. Yayi ainihin jam'i ne na khinsaru, shine khanasir ɗin.
Makinan ladar rahmani.
Annabi fa, wallahi tallahi, halitta ta sani, makinan, yana da cikakken matsayi, zaunannen matsayi, kujera ta dindindin. A gurin wa? Ladar rahamani, a gurin Allah.
Dil arshi.
Shi Allah Ma'abocin al'arshi ne, shine makinan da'iman.
da'iman.
In kana jin kujerar dingayi, to manzo Allah ne. Eh, dingayi kenan. Eh, wa dumta Muhammadan ma daka duna muzahimin, wa dumta Muhammadan kenan da'iman.
Wali wali nasli dana.
Ni ma ya Rasulallah, wali halala ta tabbata gare ni, wali nasli, da ‘'ya'yana, dana kullul asha'ir, wanda duk wasu wato asha'ir, dangogi, su zo su biyayya cikin lamarin ka, ya Rasulallah.
Kullul Yasusu biladallahi amriya hadiyan.
Yasusu biladallahi, manzo Allah yana jagorantar halittar Allah.
Amriya hadiyan.
Yasusu biladallahi, eh.
Na'am, amriya hadiyan.
Eh, wato lamarina ya dinga jagorantar garuruwa na Allah, ni ma in zama mai shiryawa.
Bi haɗi kitabin.
Da shi in na shiryar da me zan kira mutane su bi Allah? Da shiryar Alƙur'ani. Ya zama na shiryar ba ta bace, da Alƙur'ani zan yi kira.
Aw bi zajri zawajiri.
Ko kuma da tsawatarwar masu tsawatarwa. Manzo Allah dai shine mai tsawatarwa na farko.
Nusalli ala alhadi.
Muna salati ga annabi mai shiryawa.
Narumu manalahu.
Muna sa rai, muna fatan samun yardar annabi.
Alayhi salamun.
Tsiran Allah da aminci, tsiran Allah ya tabbata ga manzan Allah.
Mujibul lil jawabiri.
Salatin da taslimin ko ku amincin ya zama mai wajabtarwa ga jawabiri gyara.